Sunana dai Honorable Abdulkarim Hussein Ahmed, wakilin karamar hukumar Kaduna ta Kudu a majalisa ta tarayya. Wannan ƙuduri na maganan haraji magana ne na kamar zan ce na mashaya, ila sun shawo giyarsu ne suka zo da ita. Saboda in ba wanda uwarshi ta tsine mishi ba ko mahaukaci wanda bai san abin da yake ba, babu wanda zai sa kanshi a cikin wannan lamarin. Ba don komi ba, maganan harajin nan da ake ƙoƙari a kawo a ƙaƙaba mana dan arewa ake so a yi. Ana so a ƙure mana, a ƙure gudunmu, a ga iyakan gudunmu. Wannan abu idan aka yi shi, ina tabbatar maka duk waɗannan gwamnonin namu da kake gani, wallahi ba za su iya biyan salari ba. Ba za su iya biyan salari ba, balle tana su yi aiki. Bankuna yanzu, First Bank, Union Bank, waye, duk wani bankuna da kake gani da muke da su a nan jihar Kaduna, duk headquarters su yana Lagos. To maimakon harajin da suke biyan mu a nan Kaduna, an ce su kai shi Lagos su biya. A Lagos nan in suka biya, 60% ya tafi wajen Lagos, kashi 60 daga ciki yana Lagos. Kashi 40 shine za a raba ma jihohi 36, har da Abuja 37, har da ita karan kanta Lagos ɗin bayan ta ɗauki wancan kasan. To me ake so a maida mu? Bayi? Ba zai yiwu ba. In ba mahaukaci ba, ba wanda zai yadda ya sa wannan. Ni dai a madadina da mutanenmu na jihar karamar hukumar Kaduna ta Kudu kaf, ba za mu yadda da wannan abun ba. Ba ma cikin wannan zaluncin, ba ma cikin wannan rashin hankalin, ba za mu yadda da wannan abun ba.
Honorable, ana cewa ku cire siyasar da ke ciki, ku duba alfanun da ke cikin wannan ƙuduri na dokar haraji, tunda har wasu takwarori naka na majalisar wakilai daga yankin arewa sun fito sun nuna goyon baya a kai, duk da cewa a yanzu majalisar wakilan ta ce a dakata sai an ci gaba da tuntuɓa na masu ruwa da tsaki.
To ai babu wani alfanu a ciki, babu. Wayanda ma kake ji ana maganan cewa wai wa'ansu wakilai, wakilan guda nawa ne wanda mun riga mun san su already? Daman da aka ce za a kawo mana su, an riga an yi zama da su, an fara ba su kuɗaɗe. Ai mu karan kanmu an yi attempting a ba mu kuɗaɗen, sun ga ba zai yiwu ba ne, ko da an ba da ba zai yiwu ba. Dan mu mun fito ƙarara mun gaya musu wallahi ba za mu goyi bayan wannan abun ba. Kuma da mu da ƙasashen South South da shauran ƙasashen Yarbawa kaf, wallahi ba mai goyon bayan wannan abun a dai majalisar tarayya, babu. A Senate ne suke wannan haukan, kuma a Senate su gama haukansu, ko da sun yi suna second reading yanzu, suka je third reading za su kawo nan wurinmu ne. Suna zuwa nan wurinmu minti 5 mun buge shi, ba wanda ya isa ya kawo mana wannan. Ba don komai ba, in na gaya ma abin da ya faru ranar Alhamis a cikin zauren majalisa, wallahi za ka sha mamaki, saboda har an fara cire manyan riguna. Don haka Ƙwarai kuwa, don haka ba za mu yarda da wannan ba.
Za a yi dambe?
Idan muka yarda da wannan, me amfanin wakilcin mu to? Me amfani? Me ka je yi? Babu, an baka da wani amfani. A hakan ma ya muka karasa arewa, balle tana a ce an cire wannan abu.
Akwai masu cewa, Honorable, ya kamata arewa gwamnonin ta sauran shugabanni su dawo gida su zauna su duba hanyoyin da za su ci gajiyar wannan doka idan an aiwatar da ita, su ci gajiyar hanyoyin da za su riƙa samun kuɗaɗen shiga, ba zama kaskar da ake musu kusan shagube da ita ba, wanda yasa ake cewa kuke sukan wannan doka.
Gaskiya ne wannan, ya kamata a ce duk wani gwamna ya kira 'yan majalisansu sun zo sun zauna su tsagaya. Mu da yanzu aka kira mu a jihar Kaduna, za mu gaya mu gwamna matsayin mu ba ma tare da wannan abin. Saboda haka shi ma muna so mu ji ra'ayinsa, yana tare da wannan abin ko baya tare da haka. Duk jiha kuma abin da ya kamata su yi kenan. Wasu jihohin suna nan suna yi, sun tsaya, gwamnoninsu sun kira su sun gaya musu cewa lalle lalle ba sa tare da wannan abu. Domin gwamnan mu mun san ba mai zama ba ne, akwai tafiye-tafiye, akwai abubuwa da yawa, amma mun san cewa baya tare da wannan abun, dan bai isa ya ce yana son wannan abun ba. In ya ce yana son wannan abun, ya zai yi da jihar Kaduna? In dai ba aljihun shi zai ɗebo kuɗi yayi ba, ta ina zai fara? Saboda haka mun tabbatar da babu wani gwamna da yake nan arewa da zai goyi bayan wannan abun, babu shi, wallahi babu shi.